Uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da abubuwa guda 10 muhimmai waɗanda suka faru a yaƙin Rasha da Ukraine daga jiya zuwa yau. A jiya dakarun Rasha sun kutsa wani birni daga cikin biranen Ukraine mai suna Kharkiv, inda suka shiga sanye da kayan yaƙi masu hatsari. Sai dai kuma a gefe ɗaya ƙasar Ukraine ta yi ikirarin cewa ta kori waɗannan sojoji bayan fafatawa mai tsanani. Abu na biyu, a jiya ɗin ƙasar Rasha ta aika da wani makami cikin ƙasar Ukraine, inda hakan ya kai ga kashe mutane 10 waɗanda dukansu 'yan asalin ƙasar Ukraine ɗin ne. Abu na uku shine ƙasar Ukraine ta yi da'awar cewa sun fitar da sojojin Rasha da ƙarfi daga cikin wasu unguwanni waɗanda sojojin Rasha ɗin suka shiga suka mamaya a cikin birnin Kyiv, inda suka ce wato ko sun kora su zuwa bayan gari, sun je can, a can ne suka je suka yi sansani. Wani abu da ke karfafar abin da ita Ukraine ta faɗa shine a yau da safe aka janye dokar ta ɓaci wacce aka sanya tun bayan kwanaki 2 a cikin birnin Ukraine ɗin, tun bayan dai mamayar wato ko dakarun Rasha a cikin birnin Kyiv. Abu na huɗu, sojojin Rasha sun sanar da cewa sun ƙwace wani filin jirgi mai tsada mafi girma daga cikin filayen wato ko Ukraine, sai dai kuma a gefe ɗaya ƙasar Ukraine ɗin ta ƙaryata hakan, ta ce ƙarya ne kawai, hakan bai faru ba. Abu na huɗu shine zaman sulhu da aka yi tsakanin Ukraine da ƙasar Rasha a birnin Belarus a yau, wanda har zuwa yanzu ba mu ji wata matsaya aka cimma ba a cikin wancan zama. Kuma a daidai lokacin da ake gudanar da wancan zama, hakan bai hana ci gaba da fafatawa ba, domin kuwa ana can ana zama, muna ganin rahotanni suna ta fitowa ana kai hare-hare. Allah Ubangiji ya kyauta. Abu na shida, a yau ne ƙasashen Larabawa suke yunkurin sanyawa ƙasar Rasha takunkumi irin wanda ƙasashen Turai suka ainihin wato ko yunkurin sawa ƙasar Rasha ɗin, domin kuwa tuni ƙasashen Larabawa suka yi wani zama na musamman akan hakan a ƙasar Misira. Abu na bakwai shine korar ƙasar Rasha daga tsarin transfer na kuɗi daga ƙasa zuwa ƙasa mai suna SWIFT, wanda wannan zai iya tasiri sosai akan tattalin arzikin ƙasar Rasha. Ana ganin hakan zai iya bayuwa ga karyewa mafi girman tattalin arzikin ƙasar matuƙar ba a shawo kan abin da gaggawa ba. To, za mu ga cewa ƙasar Rasha, kamar da BBC suka bayyana, tana da wani tsarin da za ta iya aika kuɗi ba dole sai ta wannan hanyar ba. Akwai wani tsari mai suna SPFS, wato System for Transfer of Financial Messages. Wannan tsari Rasha ita ta samar da shi tun bayan shekara ta wato wani rikici da aka yi mai suna Crimea a wato ko shekara ta 2014. Haka kuma akwai wani tsarin tura kuɗin wanda ƙasar China ta samar mai suna Cross Border Interbank Payment System, CIPS, wanda wannan tsarin tsari ne da ƙasar Rasha za ta iya amfani da shi, domin kuwa ita 'yar lele ce a wajen ƙasar China. Abu na takwas shine korar wato ko ƙasar Rasha daga cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Turai mai suna FIFA. Abu na tara shine a yau ne shugaban ƙasar Ukraine ya sanya hannu a takardar neman shiga cikin ƙungiyar AU, ƙungiyar tarayyar wato ko ƙasashen Turai, wanda wannan abin da ya yi ana ganin wato kamar abu ne da mai tada hankali, domin kuwa wasu suna ganin wannan zai hana yiwuwar sulhu tsakaninsa da Rasha, domin kuwa dalilin faɗansa da Rasha shine shigarsa cikin wannan ƙungiya. Abin da ban sani ba, ya saka hannu ne bayan waccan tattaunawa ko ya sanya hannun ne kafin wannan tattaunawa? Abu na 10, a jiya mun ji cewa shugaban ƙasar Rasha ya umarci waɗanda ke kula da makamai masu linzami na nukiliya da su shirya, domin ko dab yake da ba su umarnin wato ko su jefa waɗannan makamai masu hatsari akan ƙasar Ukraine, wanda kun san cewa ƙasar Rasha ita take mallake da wani mafi hatsarin nukiliya da ake kiransa da suna wato ko Satan 2, wato shedan na biyu. Saboda shi wannan makamin ana ganin in aka jefa shi akan ƙasa guda tana iya rushewa ga baki ɗaya. Shugaban ƙasar na Rasha ya bayyana dalilinsa na umarni da wato umartar sojojinsa da su shirya wajen domin harba wannan abu kafin a ba su umarni. Ya ce yayi ne saboda me? Saboda ya ga irin kalamai na katsalandan da ƙasar Ingila take yi game da Ukraine, tana ta faɗin wasu kalamai na nuni da za ta bata makamai, za ta bata tallafi, shi yasa ya ba da wannan umarni wato a shirya, duk da yake har yanzu bai ba da umarnin a harba ba. Yan uwa, waɗannan suna daga cikin muhimman abubuwan da suka faru a yaƙin Rasha da Ukraine daga jiya zuwa yau. Babu abin da za mu faɗa a ciki sai dai Ubangiji ya kare mu daga sharrin fitina.
A cikin wannan duniya, ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen duniya lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.